Da mun zaci da an ka zo an ka ce za a yi rescue, mun ɗauka za a rescue ɗin al'umma ne daga halin da suke ciki, sai ga jihar Zamfara ta koma gara jiya da yau, wanda yake gashi an fara gudu yanzu ana barin jam'iyyar PDP. Saboda ni? Saboda zahirin cin amana. Mutane suna kuka cewa sun tura mota ta watsa musu ƙasa, ta baɗa musu ƙura, ta wuce gaba ta basu ba.
Sen Kabir Garba Marafa, cikin 'yan siyasar da muke da su a Najeriya, ko kuma in ce a jihar Zamfara particularly, babu ɗan siyasa iri ne wanda yake da kishi, wanda inda zai iya kai ɗaya ne, ko kuma inda ma ba zai iya kai ɗaya ne ba, zai iya kai ɗayan talakawa. Ɗayan talakawa bila adadin ya kai su United Kingdom, wasu ya kai su Dubai, wasu ya kai su ina, waɗanda bai sani ba.
Sanata Marafa Advocacy and Reform Team, wato SMART kenan a taƙaice, wata sabuwar ƙungiya ce wadda aka ƙirƙira ƙarƙashin jagorancin Honorable Mansur M. Harun, wadda ƙungiyar ta matasa ce a ƙananan hukumomin mulki 14 na jihar Zamfara, wanda aka zaƙulo su kuma aka naɗa su a muƙamai a wannan ƙungiya domin tafiyar da harkokin siyasa na gidan Sanata Kabiru Garba Marafa ƙarƙashin ita wannan ƙungiya ta Sanata Marafa Advocacy and Reform Team, wato SMART. Tun farko a wurin wannan taro nasu na farko a birnin Gusau a yau Lahadi 17 ga watan 11 na shekara ta 2024, sai da aka gabatar da kowa ya gabatar da sunansa da local government ɗin da ya hito da kuma muƙaminsa a wannan ƙungiya. Wannan taro ya samu sahalewar jagororin tafiyar Sanata Marafa na gidan siyasa ƙarƙashin jagorancin Honorable Aminu Jelani Sabon Fegi da kuma Honorable Bashir Mai Shinkafa da kuma sauran ɗimbin jama'a daga gidan Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau. An gabatar da jawabai kama daga wanda shi ciyaman ɗin Honorable Mansur M. Harun ya gabatar na makasudin wannan haɗuwar da kuma wane ne ma Sanata Kabiru Garba Marafa, me kuma ake son a cimmawa a wannan ƙungiya. Shi ma a tsokacinsa Honorable Aminu Jelani Sabon Fegi, wanda na hannun damar Sanata Kabiru Garba Marafa ne, ya yi bayanin cewa ai yanzu Zamfara ba wanda take buƙata irin Sanata Kabiru Garba Marafa, ganin cewa an gwada masu ba da kuɗaɗe, an gwada waɗanda suka zo suka yi yaudara, in ji shi. Yanzu kuma Zamfara tana buƙatar ainihin mai ceto ne na gaskiya wanda zai riƙe Zamfarawa tsakanin shi da Allah. Honorable Aminu Jelani Sabon Fegi ya yi bayanan cewa ai Sanata Marafa ginshiƙi ne wanda yanzu Zamfara ba wanda take buƙata domin saita al'amuranta sai shi. Bari dai in bakku ku ga yanda aka fara wannan taro kuma har aka ƙare shi da irin jawaban da aka gudanar a wurin wannan gagarumin taro karon farko a wannan rana ta Lahadi 17 ga watan 11 na shekara ta 2024, wanda taron ya gudana a nan Gusau a ɗakin taro na kusa ga 'Yar Kuka, wato 'Yar Kukan Nefa a nan birnin Gusau. Taron dai kamar kowane taro an fara buɗe taro ne da addu'a, wanda daga nan aka gayyaci shi shugaban ƙungiyar wanda ya gabatar da jawabin shi kamar haka.
A al'ummar jihar Zamfara, musamman matasa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna gabatar muku da sabuwar tafiya, duk da yake ba sabuwa ba ce, tsohuwa ce, tana da tarihin gwagwarmaya na kawo ci gaba ko sauyi a jihar Zamfara. A taƙaice wannan ƙungiya sunanta Sen Marafa Advocacy and Reform Team, a taƙaice SMART, wanda takenmu shine a daɗe ana yi sai gaskiya. Kuma mun assasa wannan tafiya ne a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu a Distinguished Sen Kabir Garba Marafa, wanda sunan shi da ayyukan shi da aƙidar shi ba ɓoyayye ba ne a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya, wanda yana da kyakkyawan misali wurin kafa rayuwar matasa. Wannan shi ya sa muka kwaɗaitu, muka tsayu a wannan aƙida. A taƙaice akwai abin da nika son in ɗan haɗa muna akan distinguished Kabir Garba Marafa. Akwai wani Abu akwai wata aƙida da yake da ita wadda babu abun da aka gabanai ko a cikin zuciya ta kamar ya ga ya gina matashi, kuma babu abun da ya tsana kamar ya ga matashi bai san ciwon kai ne ba. So a matsayinka na matashi wanda kake fafutukar siyasa, abin da ya kamata ka sa ka tambaye kanka, shin ni dan me nake siyasa? Ya kamata mu tsaya mu kan wannan tambaya: dan me muke siyasa? Kuma me muke bukata ga siyasa? Kuma ita siyasar me take bukata daga gare mu? Wannan zai jawo mu wurin zaɓen jagorori a siyasance, domin babban kuskure ga matashi shine ya bi jagoran da bai cancanta ba a siyasa. Ala halin, mu matasa ko da yaushe muna jawo gobe-gobe, ko da yaushe muna son abin da za mu samu da sauri-sauri a wuce wurin. A takaice, a Distinguished Kabir Garba Marafa ya gina matasa bila adadin, waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba. Kuma ina son in muku wani albishir: ni kaina ina ɗaya daga cikin matasan da Distinguished Kabir Garba Marafa ya taimaka ta hanyoyi da dama. Kuma yanzu haka wannan maganar da muke yi da ku, ya bani dama zan je London in ci gaba da karatu, wanda a wannan karnin da muke ciki babu abun da wallahi shugaba zai baka kamar ilimi. San Kabir Garba Marafa, cikin 'yan siyasar da muke da su a Najeriya, ko kuma in ce a jihar Zamfara particularly, babu ɗan siyasa iri ne wanda yake da kishi, wanda inda zai iya kai ɗaya ne, ko kuma inda ma ba zai iya kai ɗaya ne ba, zai iya kai ɗayan talakawa. Ɗayan talakawa bila adadin ya kai su United Kingdom, wasu ya kai su Dubai, wasu ya kai su ina, waɗanda bai sani ba. To irin wannan mutum ya kamata kai matashi ka tsaya ka yi tunani ka bi, domin wallahi shine jagoran fita kunya. Domin duk wani jagora, abin da zai baka a jihar Zamfara na ka ci ka ƙare ne, gobe ka koma. Amma Sanata Kabir Garba Marafa, idan Allah ya kaddara kana da rabo ma abu so guda, wallahi ba maganar ka dawo ba ne. Kai ka tsaye kuma za ka taimaki wasu ne, kuma za ka gina wasu, ba maganar wai a baka ba ne gobe ka dawo. A takaice kenan. Sannan wannan ƙungiya tamu, kamar yadda na gabatar muku da ita, muna da tsare-tsare. Tsarinmu na farko shine muna da membership form, wanda tsarinmu na farko shine kowace local government insha Allahu za mu mobilizing din mutum 1000. Muna da forms, ga sunan, kun ga sunan. Akwai da yawa mutane, tun ran da muka yadda forms din, da yawa mutane suna tuntuɓa da sauransu, amma abun yana da tsari. Kowace local government za mu ba coordinators, ta hanyar coordinator kowane zai cika. Sannan muna ba mutane haƙuri masu tuntuɓan mu, wannan yanzu aka fara. Insha Allahu za mu yi taro kala biyu wanda in Allah da kowa da kowa zai shiga. Muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga shugabancin wannan gida ƙarƙashin Alhaji Siraju Garba Mai Katako, wanda kowace ƙofa ta a buɗe take. Sannan muna godiya sosai ga Dr. Mika'il Barau, wanda ya taimaka sosai wurin wannan tafiya. Muna godiya sosai ga Honorable Bello Soja Bakyasuwa. Muna godiya marar adadi ga sakataren wannan tafiya, Malam Aminu Jelani, wanda ɗan amana ne a wannan tafiya. Kowa ya sani shawarwarinka da ƙoƙarinka kuɗi ba su iya sayan su. Muna godiya sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
APC! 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 A bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa da komi, so 'yan uwa, abin da ya kamata in fara da shi bayan godiya ga Allah shine in taya ku murna. Ku as members, ko in ce executive members na wannan forum, to ina taya ku murna. Chairman ya yi wani bayani, ya ce menene amfanin siyasa ga matashi, menene amfanin matashi ga siyasa? Ai ya kamata ma mu sani menene aka ce ma dimokuraɗiyya.
Shi wannan tsari na demokuraɗiyya, ina so hankalin kowannen mu ya dawo gare shi da kyau. Muna zaman zaman mu, kaddara ta Allah ta kawo mana tsarin mulkin demokuraɗiyya a ƙasarmu. Mai ta batun tarihi shi can a Athens ko a ina ko a ina a duniya in the history, mu mance da wannan abun, mu ɗauke shi dai kawai Turawan mulkin mallaka sun kawo muna tsarin mulkin demokuraɗiyya. Wannan tsari na demokuraɗiyya, abin da yake nufi, gwamnati da za a kafa, al'ummar da za su wakilce ku, su shugabance ku, ku ne za ku naɗa su da kanku. Ba mutum zai naɗa kai ne ba. Yanzu ba gado ba ne, saɓanin sarauta. Sarauta yau baka sarautar Gusau sai ka hito daga ina? Daga cikin jinin Malam Sambo Ɗan Ashafa misali. Haka ne ko ba haka ba? To ita ko demokuraɗiyya, abin da take ɗauke da shi, kowa shina da haƙƙi na ya zama shugaba, kowa shina da haƙƙi na ya zaɓi shugaba, ya yi shugaba da kai ne. Shi aka ce ma demokuraɗiyya. ‘Yan uwa, duk mutumin da ya hito takara yanzu ha, shi adda haja ta sayarwa, don tallar kai ne ne ya kai. Haka ne ko ba haka ba? To shi ko mai talla, duk duniya bai da abun da adda daraja gare shi kamar mai sayan haja ta yi. Ita kuma hajar nan ba irin kaya ba ne waɗanda da ake sayarwa kasuwa, a'a, ɗan adam ne ka tallar kai ne kuma ga 'yan adam 'yan uwan shi. So da mun diba da kyau, za mu ga waɗannan mutanen da za mu zaɓa, mu da za mu jefa musu ƙuri'a, mu ne iyayen gidansu, ba su ne iyayen gidanmu ba. Domin mu ne za mu yi su, ba su ne za su yi mu ba. Ba su suka yi mu talakawa ba, ba su suka yi mu voters masu jefa ƙuri'a ba. A constitutional right ɗinmu ne, mu muke da 'yanci na mu yi zaɓe. Wataƙila an gane bayani na. So su suke da buƙata gare mu, ba mu muke da buƙata gare su ba. Abun baƙin ciki, abun haushi, abun takaici, sai mutane suka koma, maimakon waɗancan suke da buƙata gare mu, sai muka koma a mu da za mu zaɓe su kuma mu ne muke da buƙata zuwa gare su, which is very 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 wrong, ba daidai ba ne. Wataƙila an gane bayani na. So a cikin tsarin mulkin demokuraɗiyya, babu mutanen da suke da cikakken 'yanci na su kafa gwamnati, su juya gwamnati, su sa baki, su yi tsaye akan decision na gwamnati. Duk policy da gwamnati za ta yi, dole ta yi shi daidai da abin da suke so, wanda ya dace, kamar matasa. Domin ku ne kuke da yawa, matasa ne da yawa a cikin al'umma. Yanzu da aka ce a fito taro, ka ga dandazon matasa, kai ka san waɗannan su ne ma al'umma, ba ƙashin bayan al'umma ba. Domin kusan matasa su ne kusan kashi 70 tsakanin mata da maza, kashi 70 zuwa 80 na al'umma matasa ne. Wataƙila an gane bayani na. So a matsayinmu na mutanen da muka cimma wannan mataki na yawa, so bai kamata mu zamo bayi ba. Ya kamata mu zamo mu ne iyayen gidan duk wanda zai mulke mu. Hankalinmu shi dawo gare mu. Ita siyasa ita adda buƙata da mu fiye da yadda mu muke da buƙata da ita. Ɗan takara shi ke buƙatar mu fiye da yadda mu muke buƙata da shi, domin idan ba mu zaɓe shi ba, ba zai kai ba. Ko yana kaiwa? Ba zai kai ba. So abin da ke so in ja hankalin matasa, musamman ku da Allah ya ni'ima na shigowa cikin tafiyar Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ku fara sanin shi wane ne. Wannan zai taimaka muku idan kuka je garuruwanku, kowace local government, wurin tallashi. Idan baka san hajar da kake sayarwa ba, to da me zaka tallata ta? An aza maka buhu misali saman kai, menene ka ɗauko? A buhun ka ne. Ya kamata ka san shinkafa ce wace iri, ga quality tawa shinkafa. Kai ka faɗi quality ɗin shinkafa ka, al'umma ta zaɓi wadda take so. So mu ɗan takararmu ɗan takara ne wanda yake da safe da rana da yamma har cikin dare, bayyane da ɓoye, ba mu jin kunya, ba mu shakka tallata kayanmu, domin haja ce mai saisuwa.
Ba mu shakkat, kowa ya sani a Najeriya wa aka ce ma Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ba a Zamfara State ba, duk Najeriya. Kwanan baya ina magana da wani ɗan takara a jihar Adamawa, yake cewa shi yana son a haɗa shi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Nace shi, kai me yasa yake son a haɗa ka da shi? Sai ce saboda duk Najeriya kowa ya san wannan mutum namiji ne, gogagge ne, kuma abun biya ne domin zarumi ne. So kun ga wannan qualities din, ba dukkanin 'yan siyasa ba a Zamfara ba, a Najeriya ba kowane ɗan siyasa ke da irin wannan qualities din ba. Shi chairman ya faɗi wata magana mai muhimmanci a inda yake cewa distinguished senator an san shi da gina matasa, an san shi da gina al'umma. Ku dibo ne yan uwa, menene aka ce ma ginawa? Da yawa waɗansu ba su abin da aka ce ma ginawa ba. Yanzu na ɗauke ka na maka SA a gwamnati. Da yawan mu abin da muke nema a ba mu mukamai a gwamnati kawai, a kawai gwamnati yanzu APC ta dawo, ni a mai da ni SA misali, kai a mai da kai permanent commissioner, kai a ce amma SA mai gajeren wando, kai amma mai dogon wando, wanga amma SA mai malum malum. So kowa dai wanga a mai chairman, wanga so ya kai a mai kansila, wanga a mai wannan kwacewa ko musu babu taimako ne. Amma shin taimako ne wanda zai ɗore in ci gaba da ɗaukar nauyin kai na hakoyo shi har in taimaki wani, ko kuwa a taimako ne temporary wanda dai zai iya ce wani gidana a yau? Ina fata an gane Hausata. So mu abin da muke so matasa su sani shine, yanzu ga El Mansur ya faɗi cewa distinguished senator ya tura shi Ingila a cikin tsarin PTDF, haka ne ko? Don me? Domin ya je ya ƙaro ilimi. Shi na da digiri ɗaya, shi ƙara digiri na biyu, ya yi masters a Ingila. Don Allah jama'a, ko dai ɗaya ka hau jirgin sama a ce ka te London, ka shekara guda ko biyu, ka dawo Najeriya, ina ganin ya kamata a san cewa lalle dai ka isa. In ka canza ta ya ka canza ta ya, haka ne ko ba haka bane? Don Allah, yana ɗaya da wanda an ka tura ka yan huɗu wani gari can haka can haka, an ka ce ka te ka masters. So abin da ke so in faɗa mana yan uwa, ka yi karatu, a taimake ka kai karatu, shine an gina ka. A baka permanent and pensionable aiki, shine an gina ka. A baka aiki a wurin da ɗan talaka bai isa ya kai wurin ba, sai ɗan ɗan wani da wani, a ɗauko ɗan talaka a kai shi wurin, shi an gina ka. Yanzu kana iya taimakon iyayenka, ka ɗauki nauyinsu, ka taimaki ƙannenka su yi karatu, ka taimaki ɗiyan makwabta, ka taimaki addininka, ka taimaki al'ummarka. Wannan ita ce ginawa. So mutanenmu sun kawo su gano yanzu an wuce siyasa ta kuɗi. Kan mu yi siyasa ta ɗan abin duniya, ɗan cito wanda za a baka yanzu ka canye, gobe ka kwana cikin yunwa, jibi ka kwana cikin yunwa, gata ka kwana cikin yunwa, ka shi shekaru cikin wahala da kai da ɗiyanka cikin ukuba. Mutum ƙwara guda ya sace naira biliyan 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 habba adadi. Abinda ya an ka zo an ka raba mu jihar Zamfara su, wataƙila kowane ɗan Zamfara sai ya samu naira miliyan 2 ko miliyan 3, mutum guda ya sace sa cikin akawun ɗin shi. Jama'a, wanga ci gaba ko ci baya? Ci baya ne. So don haka ina so in ja hankalinmu mu gode ma Allah da ya kamu inda za mu yi siyasa ta aƙida, a inda insha Allah idan aka yi nasara, distinguished senator zai gina kowane matashi ya zai shi na iya ɗaukar nauyin kai ne, ba ɗan temporary ɗauka ba. Insha Allah sai dai ka ɗauki wasu. Ubangiji Allah ka ba mu nasara. Mu a manufar tahiyar mu, abinda jagoran mu, mai gidan mu yake da manufa akan matasa duka da kuma al'ummar jihar Zamfara shine a gina jihar nan akan turba ta gaskiya. Wannan yanayi da ake ciki na matsalar tsaro, to a kai ƙarshen shi insha Allah, kuma da ikon Allah zai kai ƙarshe ta hannunmu da ikon Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu ne sanadin kai ƙarshen wannan matsalar tsaro a jihar Zamfara da arewacin Najeriya baki ɗai. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba Sanata Marafa nasara. Ƙarshen magana ta gare mu duka shine ya kamata mu sani, 'yan uwa matasa, ita ƙuri'a da zarar kun ka haɗa kanku, to dole gwamnati ta yi da ku, kuma dole gwamnati ta saurare ku. Ɗan siyasa zai zo ya durƙusa shi na roƙonku, don Allah ku taimake ni, ku zaɓe ni. Duk abin da kun ka bashi na condition, dole ya da shi.
Ba za ka sata muna kuɗi ba, za ka yi muna kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Dole ya yadda. Kuma in ya hau ya san kuna iya juya shi ku kawo wani shi. Da mun zaci da an ka zo an ka ce za a yi rescue, mun ɗauka za a rescue ɗin al'umma ne daga halin da suke ciki, sai ga jihar Zamfara ta koma gara jiya da yau. So mun haɗa cikin risk maimakon, ina fata an gane, cikin riski. So mun haɗa cikin haɗari, na ce mun haɗa cikin risk, cikin hatsari fiye da abin da mun zata cewa rescue ne za a yi a ceci al'umma. Yanzu da Gusau ka ce za ka je Tsafe, Huntuwa, to bala'i ne kawai. In ka ga ka kai, to Allah dai ne ya maka yawancin rai. Ba ka iya zuwa Gumi, ba ka iya zuwa ina, ba ka iya zuwa ina. In kana cikin gidanka, hannunka a gaba. In kana bisa hanya, hannunka a gaba. Sannan ga karewar ilimin yanzu nan wurin, idan za ku je wasu garuruwa, akwai waɗanda yake an mance da magana karatun primary da secondary school a cikin jihar Zamfara. Kun san da haka ko ku sani ba? Wannan ci gaba ga ilimi ko roshewar ilimi? Wallahi tallahi roshewar ilimi ce. Kuma har yanzu ba rana balle sati balle wata balle shekarar da za a dawo da wannan abu. Wasu aka kuma a ci gaba da tahiya, waɗancan ɗiyan talakawan ba su makaranta ta Allah, ba su ta boko, haka kawai ake zanne cikin daji, illa kawai su ji ƙarar bindiga su ruga da gudu. An mai da mutane kamar dabbobin daji, kullum cikin hirgita ake. So wannan bala'i, Allah ka ɗauke ma jihar Zamfara shi ta hannunmu. Allah ka kawo ma jihar Zamfara aminci da ci gaba ta hannunmu. Ubangiji Allah ka cece mu, ka cece al'ummarmu. So ina so in isar da wannan sako gare ku. Idan kuka je garuruwan ku, ku faɗa ma mutane ita wannan tafiya tafiya ce ta amana. Distinguished Senator bai cin amanan mabiyan shi, ba irin su o'o ba wanda yake gashi an fara gudu yanzu ana barin jam'iyyar PDP. Saboda ni? Saboda zahirin cin amana. Mutane suna kuka cewa sun tura mota ta watsa musu ƙasa, ta baɗa musu ƙura, ta wuce gaba ta basu ba. To mu ta mu da ikon Allah babu cin amana a cikinta. Sannan kamar da kuka biyo wannan tafiya, da wanda ya shigo yau da wanda ya shigo jiya da na bara da na bariya, kai da ma mai zuwa baɗi in Allah ya so, tahiya guda ce kuma ta amana, kuma alƙawali guda ne: bakin wahalarka insha Allahu bakin romonka. Mu tahiyar mu akwai sakamako in Allah ya yarda. Duk wanda ya bi aka yi nasara, insha Allahu da shi za a raba ganima. Allah ka ba mu nasara. So ina isar da wannan sako gare mu, kuma ina ƙara godiya gare ku, kuma ina ƙara jinjina ga waɗanda suka ba da gudunmuwa domin cin nasarar wannan ƙungiya da kafata da reforming ɗinta. Domin kun san da kun dibi sunanku, da an ce reform, to abu honi ya lalace, ko ba shi bane? Aka son a yi reforming ɗin shi, a gyara shi. Ina fata an gane. So kun ga ya kamata ku dibi sunanku kuma ku yi aiki don cin nasarar wannan sunan naku. Jihar Zamfara tana buƙatar canji na ƙwarai. Ubangiji Allah ka kawo mana na alkhairi, kuma Ubangiji Allah ka taimake mu. So ina jinjina ga shi Dr. Mika'ilu Soja da kuma shi chairman Alhaji Siraju Garba Mai Katako da kuma shi chairman ɗinku Honorable Mansur M Haruna da kuma sauran membobi. Allah Ubangiji shi ba mu nasara, kuma Allah sa nasara ta amfane mu. Ina amfani da wannan dama in ƙara roƙon Allah shi ba jihar Zamfara aminci da zaman lafiya. Allah Ubangiji shi gwada muna sadda mutum na iya tashi shi yi tahiya duk inda zai je a cikin wannan jiha da kuma arewacin Najeriya, komi dare, komi rinci, komi surkukin daji, mutum na iya tahiya shi kadai, mace ta taka ƙasa kamar da mun ka fito baya. Allah gwada mana wannan amincin ya dawo. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai masu kishin mu, ba masu manufa su sace mana dukiya domin 'ya'yansu kawai da jikokinsu ba. Allah Ubangiji ya sa mu ne na ƙwarai din, kuma Allah Ubangiji ya gwada mana daga cikin ku an yi chairmomin local government, an yi kwamishinoni, an yi masu mukamai manya, an yi manyan 'yan kasuwa. Allah shi gwada mana wannan rana wadda za mu zo mu raka distinguished senator zuwa Government House ta Zamfara State insha Allah. Ubangiji Allah ka ba mu nasara. So ina godiya gare ku, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina son in kira ga mutanen jihar Zamfara, karatu kowane iri sun gani, sun ga na kuɗi, sun ga na yaudara, duk an yi. To ina ba da shawara ga mutane na Zamfara State gaba ɗaya da matasa da kowa, dawo da Allah mu ceci jiha.
Ja hankalinmu mu kalli wani irin jagora ya kamata mu ba jihar Zamfara yanzu. Kai ka sani, ko ka ƙi ko ka so ko ka yarda ko baka yarda ba, ka san Marafa ya cancanta ya zama gwamnan Zamfara don ya ceto ta da cikin halin da take ciki. Marafa, idan mutane yau na baƙin cikin da suka zaɓe ni da sun zaɓe ya koma sanata, to balle kai da ɗan Zamfara ka zaɓe shi gwamna, haka to kana wani kame kame. Suna tabbata wa mutanen jihar Zamfara, wallahi mun riga mun faɗa cikin rami, kuma ga tsani nan gare mu, kuma wanda ya gadi jagorancin al'umma, kuma ya san wanda aka yi a mutunta al'umma, kuma ya san haƙƙin waɗanda in an ka baka jagoranci su ga za ka kalli haƙƙin su. To ni takaitaccen bayani na shi ne na mu ja hankalin mutanen mu mu koma gida. Da waɗanda da waye na cikin gari. To in dai wayewa tana da wani muhimmanci sun gani. In kuma ta aza su ga layin ƙwarai sun gani. Don haka don Allah jama'a, duk mu aje wani abu na ƙin wani ko son wani ko kaza. Mu kalli abin da zai haɗu jiha cikin haɗarin ta shiga. An taho da kuɗi, an yaudare ta, an wuce, an mata yahu yanzu kuma an wuce. Don haka yanzu muna ba da shawara ga mutane, babu dole. Sanata Marafa abin da ɗaya dole gare shi zo ya nema. Shi ya ɗauke nauyin shi ga talakawa. Amma dai ba da jagoranci da gare ku yake mu talakawa. In mun san ciwon kanmu, mun taimaka mu jihar Zamfara, mun taimaki 'ya'yanmu da sauran al'umma da a baya, wallahi alhamdu. Amma dai ina tabbata ma mutanen Zamfara su sani yanzu an kai turn ɗin da kada Allah ya gwada mana kuskuren ba Marafa gwamnan zuwa. Wannan ne shine abin da hasashe na ka bani da irin gwargwadon ta fahimta da kalli halin da jiha ta shiga. Saboda haka matasa ku ne waɗanda ka iya zazarewa ko nawa aka ba matashi yana kan su ta yi abin da ya kamata. To Allah mu taso mu kawo da waɗannan masu ruɓar tunani na a ba su kuɗi su zaga da su zaman su. Kana da jagorori, kana da yara, amma ba ka control ɗin su. Alhamdulillah, Marafa yau kowa ya bugu da dare ce duk ai kaza ta ƙare, ba sauran mai jayayya. Kun ga abin da ya gabata zaɓuɓɓukan da suka wuce, mu ɗaya muka yi hukunci tsakanin da Allah. Duk kowa kuna shi. Saboda haka ko yanzu mu dawo mu yi tsaye mu ga Allah, kuma Allah zai riƙa mana, kuma sanata zai zama gwamna insha Allah. Don haka muna fata Ubangiji Allah da kawo kowa lafiya, Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Fata Allah shi biya mana bukatun mu na alheri. Na gode, assalamu alaikum.
Ta gidan sanata Malam ya faɗi. Dan abin da za mu cewa, kamar da Larabawa ke cewa ne, al-isharatu takfil aqil, wato nuni ya ishi mai hankali. Tabbas jama'a jihar Zamfara suna da karatu kowane iri. An ga na a baza kuɗi a jawo mutane, kun ga kuma an ga na a baza bayanai na ƙarya a jawo mutane. To yanzu hanyar da ta rage musu ta ce guda, ta mi? Ta abi dahir, abi gaskiya da gaskiya, a yi harkar gaskiya. Kowa ke ma'amala da sanata ya san irin rayuwa ta, ya san kuma yadda ma'amala ta take. Komi ka zo da shi na abaje shi ne ga faifai a yi magana. Abin da ka yiwa nan take a ce wanga yana yiwuwa kuma ya dace a yi shi. Wanda kuma bai yiwuwa ya ce wanga bai yiwuwa, ko kuma ba haka addini a yi shi ba, a ɗafa mai gaba ko a ɗafa mai baya ko a kare tsakiya ce ko a sa mai da za a gyara dan abin ya zama ya gamsar an yi daidai.
tsakiya ko a yi mai duk To sai ya faɗa ma, ba wai bai yadda ba, ya ce ma ya yadda, ko kuma ya ɓoye wani abu cikin zuciya ta yi.
Alhali abin da ya faɗi ba shi ba ne a cikin zuciya ta ba, to sanata. To irin wannan mu'amala to ita ya kamata yanzu inda an ka dogara, to a danƙawa mai irin wanga hali jagorancin jihar ka. Sannan kuma a biyo shi da goyon baya da addu'a kan Allah ya ba da nasarorin da aka gani yanzu an samu bai da wannan wato matsayi wanda ya sanata. Mun san sanata abin da a sanata, kuma muna sanatocin ga yanzu tun kafin zuwa ne an yi, kuma ya yi yanzu kuma ya sauka. Allah cikin iko ne da ya gwada gaskiya al'amari, yanzu ba shi a sanatan ba. Wannan wurin da ya hau ya yi aiki, yanzu wani ya hau ɗin, to sai a gwada ko nan wurin ɗin an isa a fitar da sakamako na cewa wadda ce wa kamata wa ya cancanci ya jagoranci inda za a kai wa gaci a wannan lokacin. Kada ya cika surutu, abin da cewa tun da shugabana ya umarce ni da cewa abu, to amma dai kun san ba a haɗa kusu da giwa, abin da honorable ya faɗi to bai daidai abin da zan faɗi. Ina fata wannan ya isa. Assalamu alaikum.
So hakikanin gaskiya, ni an ɓaɓɓako na aiki.
Aiki ba bai yiwuwa ga su malam zanne ka ce in yi magana. Ina gani Almansur, so yau kai ka fara min wanga abu. Ka'ida ni in malam ya ce ba buƙatar sai na ci. Bayanan mu duk gaba ɗaya sun shige cikin nashi. So amma tun an ce bayan da mutum zai yi sai ya yi biyayya. So magana da ake ta distinguished Senator Marafa, ina ganin ai babu buƙata a faɗi ita, gaskiya sananna ce. Tun yanzu da ake halin da ake ciki yanzu, an yi siyasa ta wuce, amma dai kaf jihar Zamfara babu gidan da ba mu ga wani ya bashi ya koma wani ba. Kawo yanzu mai gidanmu zanne yake baya da kujera, amma dai ba a samu ɗan gida ne guda da ya ci wa yuni Allah ba. Ina ganin wannan ni'ima ce wadda Allah ya muna da shi baki ɗai. Kuma duk wanda ka tafi a gida ne, idan ka gane shi sai ka ɗauki ma da waɗanda adda gwamnatin jiha da waɗanda adda mukamai Abuja, lallai ba za su gwada mai kwanciyar hankali da natsuwa ba. Wannan ba ƙaramin taimakon Allah ba ne. Distinguished taimako ne ba ya tsaya kawai ga harkar karatu ba ko samun ma mutane aiki. Akwai gefe guda da mutane ba su cika magana kai ne ba kan kasuwanci. Ba 'yan Zamfara ɗaya da ya gina ba. Ni a Abuja, Kaduna mun sha mu je muna zanne, wasu za su zo su gaida shi, in hira ta tashi zai ce wallahi kasuwanci ne sun ka zo suna kaza, ni canza rayuwarsu, an ka ba su kaza, yanzu sun gina da kansu, har ma suna faɗin wagga ta ce wanga ya ce yana da miliyan 20, wanga na kaza, ga yanda an ka fara kasuwancin. So shi gina ɗan adam na kasuwa, na karatu, gaskiya ni ban san iya adadin wanda distinguish ya yi ba. Wannan bai rasa nasaba da gidan da ya fito. Kowa ka gani a garin Gusau ya zama wani abu, ko ya sani ko ga ya sani, albarkacin kakanninsu da sun ka gina Gusau shi ne aka ci. To wanda ya fito babban gida kamar wanda ya fito gidan malanta ne. Za ka ga mutane, mutum ya taho ya zanna, an karantar da shi, ya zama mutum wanda da ba a karantar da shi addinin ba ko sallah bai iyawa. To haka su ma da kasuwar da mulkin da karatun gaba ɗansu su ne suka gade shi tun daga Shehu Usmanu, kuma sun ka tabbatar da shi, albarka su ce mutane ka ci. Sai magana akan wakilci, halin da jihar Zamfara ta tsinci kansu. Ni ina ganin jihar Zamfara yanzu shi distinguished senator da mu mabiya ne, Allah ya muna waɗanda mu ba mu iya makanmu. Yanzu jihar Zamfara kaf, tun daga gwamna har sanatoci har reps, an majalisar jiha, wane ne Najeriya ka magana kan halin da muke ciki? Amma lokaci ne jidali da tashin hankali bai kai haka ba. Duk Najeriya an shaidi distinguish yana haɗin bala'in ga a tarbe shi ga inda zai kai. To muna kira ga shugaban ƙasa, mu na yi shi hasali gaba ɗaya Northwest babu wata jiha wadda ta bashi percentage ɗin da jihar Zamfara ta bashi. So tahiyar da ya yi, ya yi juya ya gyara. Idan bai gyara ba, ya ɗauko mutane masu kirki, masu daraja, waɗanda sun ka san gaskiya, to tsakani da Allah akwai gyara. Ba mu fata a kai can. Muna kira mutane na kirki irin su distinguished senator a ɗauko su in tahiyar nan aka buƙata a yi. Ita siyasa ba ta yi sai da mutane. To kuma mutanen ga mai gidanmu kowa ya sani Northwest ban zargin akwai wanda ya ba da gudunmawa irin Sanata Kabiru Marafa. To a wage na ƙasa, in har da gaske aka yi, waɗanda an ka an kai dodo aka tare ana abubuwa, to ga akai sai gabar da za a zo ana roƙon mutanen kirki su shiga tahiyar nan su ce ba su yi. So muna kira jihar Zamfara, shi distinguished senator, duk aikin da gwamna ka yi mu ba mu yi mamaki ba. Duk wanda a gidan Marafa baka jin ya ɓaci gwamna ko wani, saboda ai aikin ƙwarai tuntuni shi sanata ka kira a zo a yi. To gwamna mu mun ɗauki yana rage ma Sanata Kabiru Marafa ne, domin bi izinin lahi halin da jihar Zamfara, in dai mutane gaskiya suka so, to ni ina ganin Dauda aikin da yake ya dan wara ne, mu za mu zo mu yadda da yanda yake dan nashi akwai yaudara. Yaudarar da aka yi, kuɗin da an ka bashi, aikin da mutane ka cewa an yi, tsakani da Allah bai yi komi ba. Amma ba lokacin siyasa ba ne, in yayi za mu bi ta kai ne mu waɗi mu ya samu, ina ya kashe kuɗi ne. Amma muna roƙon mai gidanmu, mu mun san adalci ne. Ku da na shigo wanga gida ni murna zan muku. Sanata Marafa, kana da karatu ba ka da karatu, wallahi duk sadda za ku zo ku gaisa, in ya kalle ka ya tambayi sunan ka mi ka kai cikin zuciya tai, wallahi sai ya ga wanga da akwai dama yanzu kaza ya kamata a gina shi ya yi shi. So ni ina gaya muku, mu mun yi siyasa wani wuri, kuma mun san inda yanzu Allah ya kawo mu. Ba yin mu ba ne, ba dubara mu ba ne, taimako ne na Ubangiji. Kuma mun gode ma Allah da ni'imar da Allah ya muna. Kuma mai gidanmu bai muna riƙon banza ba, shi ya samu duk inda muke. Na haɗa ma Almansur, shine mutum na farko da malam ya jawabi ya bani. Mu malam ko mu ya ce ayi shirye muke mu yi shi. Mun ga yanda sanata ya riƙe shi, kuma ba ɓoye muka yi ba, shi malam ya riƙe mu. Abinda malam ka muna sai dai mu ce Allah shi saka mai da alheri, Allah mai arzikin gamawa da magabata ne lahiya.
Shi kuma distinguish abin da ya kamuna, abin da muka roƙo, abin da ya kaso na duniya da na lahira, Allah ka bashi. Allah ka mashi arzikin gurace-gurace ne na alheri ya cika mai. Allah ka ji kan mahaifa ne. Allah ka bashi kujera wadda ta wadda ya kabiɗa. In yayi gwamnan jihar Zamfara, Allah ka yawaita mana yawancin rai, ka mashi shugaban ƙasar Najeriya. Allah ga ka mu da dubaran mu, Allah ka zama gatan mu. Wannan ƙungiya insha Allah shirye muke kalkashin Malam Almansur. Kayi taro ka gayyace mu, so insha Allah shirye muke duk wani wuri da kaka ganin zamu iya shigowa mu ba da tamu gudunmuwa don ci gaban tafiyar gidan Marafa. Dare da rana ba abun da muka yi sai shi. Wassalamu alaikum, Allah ka mana jagoranci.
APC, APC, nasara! Mai girma jagora wannan tafiya, wanda sakatare sa ya hukunta, Malamin Fadan Allah, Malamin Mai Jelani, tare da 'yan tawagarsa, ina maku barabara zuwa. A coordinator namu, Malam Mansur Haru, a sauran exco namu na jiha, ina mana barka da zuwa. A kafin jawabin godiya, ina so ina amfani da sakan 30 zuwa minti 1 domin ɗan yi na ɗan jawabi. A masu jawabi sun yi jawabi, kuma mai shinkafa ya taɓo inda na so in taɓo, cewa mun ga gidajen siyasa iri-iri. Kusan dai nan jihar Zamfara na lissafin kusan mutum huɗu zuwa biyar, kusan kowa ya san su. Sai mu ga wannan ya yi tsalle zuwa wannan gida, wannan ya yi tsalle zuwa wannan gida, amma gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, ko da ƙarami wanda kila ba a san shi jiha ba ko matakin lokacin government ba, yana da wahala ko da ɗan midiya na kaga ya tsallake da nan zuwa nan, saboda aƙidar gidan. Domin duk inda za ka shigo gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, dole sai ka shigo ta hanyar wani babba kila. Kamar misali mu a Talatan Mafara, a mun san duk irin siyasar da aka tahiya tun lokacin da ana haɗe, tun daga 2011 har zakuwa inda ake ciki yanzu. Kuma duk mun san fankan fankan da ake yi. Babu wani ɗan siyasa da ɗan siyasar Talatan Mafara wanda zai iya ko da da tayi na ya taya ɗan siyasar da a gidan Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, saboda aƙida, saboda wanda aƙida da an ka rige an ka riƙe. Ko da wasa, duk inda ake zuwa a je a dawo, ko a sai ka da kuɗi ko da wani ra'ayi, sai da an ce a kai ƙarƙashin Distinguished Senator Kabiru Marafa kake, ko kuma yanzu a ce ƙarƙashin da Taimaki Albarau kake, to ba ka samuwa. So da hakan ga muna godiya da Allah ya samu ka shigo cikin wannan gida. Kuma alhamdulillah, za ka ga duk wanda a cikin tahiyar Distinguished Senator Garba Marafa, yana da wahala ka ga bai da wani abu wanda yake dan dogaro da kanshi. Wannan ni na shaida hakan ga, musamman ni a yankin da ne to Talatan Mafara, yana da wahala jagororin mu na can suna ƙarfafa mu sosai. Su wannan aƙida ba aƙida ce ƙarama ba, kuma mun ji daɗin kasancewar mu a wannan gidan. Zan yi shigo jawabina na godiya. Malam, muna godiya sosai tare da 'yan tawagarsa, a waɗanda ba samu halarta, waɗanda suka ba mu gudunmawa, tun daga shi da Karuki Albarau, sun gaba sawa, a shugaban tafiya mai katako. Muna godiya, Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, mun gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.